Da jama'a, barka da zuwa ɗakin watsa shirye-shiryen BBC a nan London ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni. Madugun sojojin da suka yi juyin mulki a Gini Conakry ya ce nan da makonni za a girka sabuwar gwamnati, kuma ya hana tsahin ministoci hita daga ƙasar. 'Yan Taliban sun yi iƙirarin ƙwace kwarin Panjshir, wanda shine yankin da ya rage bai shiga hannunsu ba a Afghanistan. To amma dakarun 'yan tawayen sun ce har yanzu da sauransu. Shugaban juyin mulkin ƙasar Gini Conakry, Kanar Mamadi Doumbouya, ya ce za a kafa sabuwar gwamnati nan da 'yan makonni masu zuwa, wadda za ta kula da sake miƙa mulki ga hula hula. A waɗannan hotunan ana iya ganin dakarun musamman na tsare da shugaban da aka hambara jiya, Alpha Conde, a Conakry, babban birnin ƙasar Ginin. Sojojin da suka kira kansu kwamitin ƙasa na haɗin kai da ci gaba sun yi alkawarin miƙa mulki ga farar hula cikin lumana. A bara ne shugaba Conde, ɗan shekara 83, ya samu wa'adin mulki na uku wanda ya janyo cece kuce. To bayan juyin mulkin an kafa doka hana yawo a faɗin ƙasar ta Gini. A taron da ya jagoranta a yau, Kanar Doumbouya ya gaya wa mambobin gwamnati cewa ba za a yi musu bita da ƙulli ba, to amma kuma bai ba su izinin hita daga ƙasar ba. A daren jiya Kanar Doumbouya ɗin ya bayyana a gidan talabijin ɗin ƙasar, inda ya bayyana dalilansu na yin juyin mulkin.
La personnalisation de la politique.
Mai da siyasa kamar kayan wani ya zo ƙarshe. Ba za mu sake damƙa amanar siyasa ga wani mutum ba, za mu damƙa amanar ne ga jama'a. Wannan shine dalilin zuwan mu kawai. Aikin soja ne ya cici ƙasa. Wannan kawai shine abin da ke ƙarfafa mana gwiwa. Za mu sanya wani tsari da babu shi, kuma dole ne mu gina wannan tsari tare. Lokaci yayi da za mu fahimci juna, mu haɗa hannu domin mu zauna, domin a rubuta tsarin mulkin da ya dace da mu a zahiri, wanda zai iya warware mana matsalolinmu. Saboda idan ka ga titunanmu, idan ka ga asibitocinmu, za ka gane cewa bayan shekaru 62 lokaci yayi da dole mu tashi tsaye. Dole ne mu tashi tsaye.
To bayan ganawar da ya yi da tsahin ministocin a yau, Kanar Doumbouya ya kuma tarbi ɗimbin jama'ar da ke yi masa kirari. In ji wani wakilin BBC, hakan yana nuni da yadda mutane da yawa ke jin daɗin yadda aka sauke shugaba Alpha Conde daga mulkin. To amma kuma ƙungiyoyi irin su Majalisar Ɗinkin Duniya da Tarayyar Afirka da kuma ECOWAS sun bayyana rashin amincewa da matakin da sojojin suka ɗauka a Ginin, tare da yin kiran a mayar da ƙasar bisa tafarkin demokuraɗiyya ba tare da ɓata lokaci ba. Mun tuntuɓi Honorable Bukari Sani Zilli, mataimakin kakakin Majalisar Dokokin ECOWAS ko CEDEAO, don jin irin martanin da zai mayar game da lamarin na Gini.
Bayan ba da goyon baya bisa kan juyin mulki, amma wanga na Gine waɗuwa ce ta zo daidai da zama, tun da dama ai babu mulki, tun da abin da aka yi ƙa'ira da shi, su da kansu shugabannin ƙasa sun tura mishi tawaga an lallaɓe shi. To abin ya zama kamar dandiya ce da yin ƙarfi, yana dibi shi babu yanda za a yi da shi, shi babu kamar shi a duniyan nan. To ya gamu da ikon Allah, ya gamu da abin da ya yi ƙarfin shi. Ba ca za mu so shi zamna iko ba, amma maza a shirya zaɓe. Ni na goyi baya 100% wannan juyin mulki da soji suka, Allah ma ya musu albarka. Duk wanda za a shiga cikin irin wannan hanya, to Allah ya kawo abin da za shi maganin shi. Wata 10 muka yi Abuja, mu shiga nan mu huta nan, saboda a yi zaɓe mai kyawu, kuma a kiyaye da doka ta ƙasa da abin da aka ce, kuma a kiyaye da tazarce. Ashe lukum ɗin da ya yi jira yake shi ya hau bisa kan iko. Aka kama aka yi zaɓe, ya hau kan iko, ya yi shekara 5 ta huce, aka zo cikin rigima ya ƙara shekara 5, ya yi shekara 10 daidai. Kuma sai kaf tsohon nan dan rashin kuma ya taso ya ce a'a, ai shi babu kamar shi. Shi shekarar shi 50 yana kaso, yana wane ne wane ne, yaya dan ya yi shekara 10 a ce bar iko? Ga abin da doka ta ce. To kenan duk mai irin wannan mu za mu jin hankalin shi, ba za mu yarda ba. Yanda Muhammadu Isufu na Niger ya yi, haka muke so kowa ya yi.
To idan kuna so za ku iya samun wasu bayanan akan juyin mulkin na Gini Conakry da ma wasu labaran a shahinmu na intanet bbc.com/hausa wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. To bari ko mu duba wasu labaran duniyar. A Libya an saki ɗan tsohon jagoran ƙasar Muammar Gaddafi daga gidan yari inda ake tsare da shi tun 2014. Sadi Gaddafi tsohon kwamanda ne na dakarun musamman na Libyar, kuma a wani lokacin ya yi ƙoƙarin runguma sana'a ƙwallon ƙafa a Italiya. An zarge shi da aikata kisan kai da kuma laifuffukan yaƙi, to amma an wanke shi daga zarge-zargen. Jami'an Majalisar Ɗinkin Duniya a Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo sun ce akalla mutane 30 ne aka kashe a makon jiya a harin da aka kai arewa maso gabashin ƙasar. Don farko rahotanni sun ce mutane 14 ne suka hallaka a wani ƙauye da ke lardin Ituri ran Juma'a. Jami'an yankin sun yi amina cewa 'yan gwagwarmayar AFD ne suka yi aika-aikar. Hukumar samar da abincin Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce an isar da kayayyakin abincin da nauyinsu ya ɗara metric ton 3,500 a Mekele, babban birnin yankin Tigray na Ethiopia mai fama da yaƙi. Kashi 90% na mazauna Tigray ɗin na buƙatar agajin gaggawa sakamakon rikicin da aka kwashe watanni 10 ana yi. Barakar siyasa na daɗa ƙaruwa tsakanin shugaban Somaliya da firaministansa dangane da ɓacewa wata 'yan leƙen asirin ƙasar a birnin Mogadishu. Tun farko a yau, Firaminista Mohammed Hussein Roble ya dakatar da shugaban hukumar leƙen asirin saboda yadda ya tunkari lamarin. To amma a cikin 'yan sa'o'i kalilan shugaba Farmajo ya mayar da shi kan muƙamin. Ƙungiyar Taliban ta ce ta ƙwace lardin Panjshir, yankin da shine kaɗai baya ƙarƙashin ikonta a Afghanistan. Wani kakakin 'yan Taliban ɗin ya ce ba a kashe kwararen hula ba a kwanakin da aka kwashe ana gwabza ƙazamin faɗa tsakanin su da dakarun tawaye. Shugabannin ƙungiyar mai adawa da mulkin Taliban sun musanta cewa an ci su da yaƙi. Ga Haruna Ibrahim Kakangi da ƙarin bayani.
Muna ɗaga farar tuta a hedkwatar lardin Panjshir, in ji mayaƙan Taliban a cikin wani bidiyo da ƙungiyar ta fitar. Sun yi kirarin cewa sun kama wurin ƙarshe na 'yan adawa tare da shi kuma ɗaukacin Afghanistan. A wani taron manema labarai a Kabul, ƙungiyar ta ayyana samun nasara. Mun yi ƙoƙari iya ƙarfinmu domin warware batun a Panjshir ta hanyar sasantawa, to amma hakan bata yiwu ba, in ji kakakin ƙungiyar Zabihullah Mujahid. Ba za mu lamunci wani yanki ya ci ikon gashin kansa a Afghanistan ba, dole mu yi amfani da ƙarfi. Kwarin Panjshir na daga arewa maso gabacin Kabul ne. Yana da ƙaramar hanyar shiga, kuma yanayinsa ya sa yana da kariya ta musamman. A lokuta da dama an kai masa hari a daɗaɗɗen tarihin rikicin Afghanistan. A yaushe masu kariyarsa kan dage, kuma ko yanzu masu bijirewa ikon Taliban sun ce kawo yanzu ba a kame shi duka ba.
We are present throughout Panjshir at the moment.
A halin yanzu muna a ko'ina a Panjshir. Panjshir ƙaramin lardi ne da ke cikin kwari. Yana kuma da ƙananan kwari-kwari da yawa tun daga sashen kudanci zuwa arewacin kwarin. Suna fuskantar wahalhalu. Dakarunmu na bijirewa. Dakarunmu na kare jama'arsu da mutuncinsu da gidansu da kuma tafarkinsu.
And their values.
Ahmed Masud, ɗaya daga cikin shugabannin bijirewar, ya fitar da wani saƙon murya yana zargin ƙasashen duniya da halatta Taliban. Amrullah Saleh, tsohon mataimakin shugaban Afghanistan, na ɗaya daga cikin masu jagorantar ƙungiyar. 'Yan kwanaki kalilan da suka wuce ya aike wa BBC wannan muryar yana cewa yana Panjshir. A halin yanzu ba a san inda yake ba.
Tafagen wasanni kuma, hukumar FIFA ta ce bata ji daɗin irin abubuwan da suka faru ba waɗanda suka sa aka dakatar da karawa tsakanin Brazil da Argentina a wasan neman cancanta zuwa gasar cin kofin duniya. 'Yan mintoci bayan an soma karawa jiya, jami'ai sun bazama a filin ƙwallon inda suka umarci 'yan wasan Argentina huɗu da ke wasa a Ingila da su keɓe kansu saboda matakan kariya daga corona. To za ku samu dukan waɗannan labaran a shahinmu na intanet wato bbc.com/hausa. Za ku kuma iya tafka muhawara a dandalinmu na muhawara da musayar ra'ayi wato BBC Hausa Facebook. To amma yanzu Aishatu Musa ke sai an ku daga nan BBC London.